A cikin shirin namu na yau za mu duba ne na tsanaki dangane da wasannin gasar Premier ƙasar Ingila da aka fafata a daren jiya, musamman wasa mai zafi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham. Wasan da Arsenal ɗin ta sha kashi a hannun abokiyar hamayyar tata, wato West Ham, har gida gaban magabata da ci 2-0. Sai kuma wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Wasan da Brentford ɗin ta lallasa Tottenham da ci 4-2. Tuni dai Arsenal ɗin ta dawo mataki na biyu a tsayuwar jadawalin gasar Premier da maki 40, inda har yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ce ke mataki na ɗaya da maki 42, sai kuma Tottenham wadda ta dawo mataki na biyar ita ma bayan rashin nasarar da ta yi a jiya, wato da maki 36. Tun dai magoya bayan ƙungiyoyi da dama suka fara dariya da kuma murnar rashin nasarar da Arsenal ɗin ta yi a daren jiya, inda wasu ma ke tsokanar su da cewa lalle da alama giwan nan da ta hau kan bishiya ta sauko ƙasa a daren jiya tun gabanin ma wato shekarar ta ƙare. Tuni dai a tsayuwar jadawalin gasar ta Premier ƙasar Ingila, Liverpool ce.